Shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya yi manyan zarge-zarge cewa gwamnatin Najeriya tana ƙulla makirci domin ta kifar da gwamnatinsa. Amma daga cikin zarge-zargen da ya yi, wanda ya fi jan hankali na shine inda Janar Tchiani yake cewa ranar 25 ga watan Januwari na wannan shekarar, gwamnatin Najeriya ta shirya wani mitin na makirci a Abuja, inda 'yan ta'adda suka kawo jiragen helicopter guda huɗu domin kawai a kifar da gwamnatinsa. Amma an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, mu saurara mu ji.
25 na wata na January wadda shekara, an yi taro, gagarumin taro, Abuja, babban birnin Najeriya. Yan ta'adda na gungu biyu wannan, helicopter huɗu sun kaje sun ka ɗauko su, sun ka kasu wajen taro Abuja. Abuja, yan Najeriya da sun ka halarci wannan taron akwai sanatoci, akwai ministrori da ƴan ƙasashen Afirka ta Yamma kama Benin, kama Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe. Kowa ya aika Wakilin shi, kuma matsayi ƙarami shine na minista.
wakilin shi.
Sun kaje sun kai wannan taro. Niger ɗin ga da ke tsaye har yau, mi ke ga faruwa da ba mu samu mun ka kare da ita? Sun mance da ƙarfin Allah, sun mance da Allah ke komi.
Masha Allah, a nan jama'a ya kamata mu ji tsoron Allah, kar mu zama 'yan harigido. Dukkan zargi da aka yi shi ɗayan biyu ne, ko dai ya kasance gaskiya ko dai ya kasance ƙarya. Dole mu yi wa kowane ɓangare adalci. Mu koma cikin Alƙur'ani mai girma, me Allah yake gaya mana cikin Suratul Hujurat? Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sadaqallahu azim. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, idan wani fasiki ya zo muku da labari, lalle ku yi bincike, kada ku afka wa mutane cikin jahilci, ku wayi gari kuna nadama akan abin da kuka aikata. Mu duba uslubi na Alƙur'ani. Allah bai ce muslimin ba ko muminin ko rajulun, sai Allah ya ce ko fasiki, bi ma'ana ai ko fasiki ne wanda ya saba yin ƙarya, ya yi ƙarya 100 sai ya zo da ƙarya ta 101, kar ku ce wannan kawai ku ce ƙarya yake yi, ku yi bincike akai domin ku tabbatar da gaskiyar al'amari. A nan cikin girmamawa da karamci ga shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ni dai ina zaton cewar akwai waɗanda suke kewa da shugaban ƙasar Nijar suke gaya ma wa'yansu maganganun da ba su dace ba. Ni ranar 25 ina Abuja, a ce har 'yan ta'adda sun zo da jirage har helicopter guda huɗu an yi wani taro, mu ba mu san da wannan taron ba. Zai yi wahala. Mu saurara mu ji wannan kalaman.
Bari in ce dai kawai a kewaye da shugaban ƙasar Najeriya akwai wasu ƙwararru da suke mai da hannun agogo baya, wanda suke turawa a ƙara mumu rashin adalci.
Masha Allah, Prime Minister Nijar kenan, Ali Lamine Zeine, lokacin da aka yi hira da shi a BBC Hausa yake cewa yana kyauta zaton akwai wa'yansu da suke kewaye da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da suke so a yi wa Nijar wato rashin adalci. Don haka zai iya kasancewa shi ma Janar Abdulrahman Tchiani, duk shugaba ba za ka raba shi da 'yan gutsuru tsoma ba, masu kawo masa labarin ƙarya domin su zubar masa da mutuncinsa. Don haka ina kira ga hukumomi a bi hanyoyin da suka dace, a yi bincike na gaskiya ba tare da goya wa kowane ɓangare adalci ba, domin a tabbatar da wannan ikirarin. Ni dai a matsayina na ɗan Najeriya, wallahi da nake ƙaunar Nijar, Najeriya, haka nake ƙaunar Nijar. Idan har zan yi maraba da abin da zai cutar da Nijar, to zan yi maraba da abin da zai cutar da Najeriya. Allah ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a musulmi.